Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure da haihuwa. Babi na huɗu. Da gari ya waye, zaune suke dukansu a falon gidan kasancewar ba aiki ranar. Mu baki faɗa mana sunan ki bare na bebin ki ba, cewar Sara da ta dafa Safina. Cikin murmushi Safina ta ce suna na Safina, bebi na kuma ba a yi mishi huɗu ba kasancewar baban shi bai tare da mu. Murmushi mijin Sara mai suna Tafi ke sannan ya ce to ni bari in masa huɗu ba dan ba zai ta zaman jiran babansa kamin ya san sunan shi ba. Gaba ɗaya suka yi dariya. Safina ko murmushi ta ce na baka damar yin hakan kuma na gode. Daga haka ya ɗauki bebin ya masa huɗu ba sannan ya dago yana murmushi ya ce na masa suna ba tare da na ji ra'ayinki ba. Ba komai, na san mai ma'ana zaka sa masa, cewar Safina. Kwarai kuwa mai ma'ana ne, ya ci sunan Farhan. Sosai ta ji daɗin sunan. Cikin walwala ta ce sunan ya yi daɗi, amma ko me yasa ka zaɓa masa wannan sunan na kamar asibitin kuma irin sunan ke gare shi, ko kuna da alaka da mai sunan ne? Ta ƙarasa maganar fuskar ta ɗauke da murmushi. Murmushi tafi ke sannan ya ce Farhan suna ne mai matuƙar muhimmanci a gare ni. Miƙewa ya ƙarasa jikin hoton Balaraban da Safina take ganin yana kama da ɗanta. Ya shafa fuskar hoton sannan ya ci gaba da cewa ni ɗan talakawa ne, soyayya ta kwalli tsakanina da Sara wacce ta kasance ya ce ga Prime Minister ƙasar mu. Muna son juna amma munafukai sun shiga ciki sun hana mahaifin Sara amincewa da ni. Mun wahala iya wahala kamin Allah ya turo mana da Farhan yaya a gurin matata Sara shine ya fahimtar da mahaifinsa talauci na Allah ne, daga ƙarshe aka mana aure. Farhan shine farin cikin mu, shi yasa na zaɓa ɗanki sunan Farhan da fatar shi ma ya gaji hali irin na Farhan ɗin mu. Kuma asibiti ai mallakin Farhan ɗin ne, shi yasa ya zo da sunansa. Sara ce ta dafo kafadar Safina ta ce dan uwana Farhan mutumin kirki ne, ina son shi sosai. Saura kwana 7 ya zo gidan nan, zai gana da wata likitar shi akan wata muhimmiyar magana. Bai da matsala ko kaɗan, na san ke ma an kika gan shi zai burge ki. Kuma in ya ji labarin ki na san zai daidaita ki da mijinku ku zauna lafiya. Sara ta karasa maganar cikin shauƙi. Murmushi Safina ta yi sannan ta ce ki ce muna da babban bako. Sosai Safina, cewar Sara. To tsawon kwanaki 7 kenan da komawar ta gidan, yanayin zaman su zaka ɗauka sun shekara tare. Mutane ne da suka san darajar mutum, ba su da girman kai ko wulakanci, komai nasu sun nuna mata nata ne. Shi yasa ko kaɗan ba ta da damuwa. Yau ne ranar zuwan Farhan, don haka gidan gaba ɗaya ba masa tsinke, ko ta ina hidima ake yi. Safina ma ba a bar ta a baya ba, da yake sun ɗauko mata mai raunan Farhan Jiniyo, ita ta bashi ta goya, ita kuma ta nufi sashin da aka ware domin saukarsa. Gyara komai ta yi, ta sa turaruka kala-kala. Ta yi decorations ɗin fulawoyin da Sara ta siyo duk dan burge ɗan uwan nata. Karfe 10 Sara da Taufik suka rufe airport don taro Farhan ɗin. Suka bar Safina a gidan wacce bata gama shiryawa ba. Tana shiga ɗakin, kan gadonta ta faɗa ta saki wani kuka mara sauti. Ta rasa kukan ko na menene. Farhan wanda bata san ya biyo ta ba a sanye ya zauna kusa da kafafuwanta. A zabura ta miƙe zaune jin mutum a kusa da ita. Cikin yanayin damuwa da ta bayyana a fuskar shi ce Safina, komai ya faru da bawa da sanin Allah. Kaddarar ki kenan, ba yadda za a yi ki goge ta ko ki canza ta. Ya kamata ki dawo cikin hankalinki, ki rungumi rayuwarki a yadda ta zo miki. Ba na jin daɗin ganin ki cikin damuwa, sai in kasance cikin zargin kaina. Ya karasa maganar yana kallon ta. A sanye ta dago tana kallon shi sannan ta ce kawai ni ma na tuno rayuwar ta da Raihan ne a baya kafin faruwar kaddara ta. A natse yake kallon ta yana son ya gano menene ainihin abin da ke cikin zuciyarta. Nisa waye sannan ya ce ki ɗauke ni a matsayin dan uwanki, ni kuma insha Allah ba zan bar ki yi kuka ba. Saboda haka ki faɗa min ainihin abin da ke zuciyarki. A hankali ta dago ta kalle shi sannan ta ce dama so nake ka sasanta ni da shi in koma ɗaki na, saboda aure shine darajata. Ko mun rabu ne dalilin Jiniyo, tunda yanzu ba cikin a jikina na san zai mai da ni ɗaki na. Ko da wasa Farhan bai ɗauka abin da za ta ce ba kenan, sosai ta bashi mamaki. Kuruciyarta ta ƙara bayyana a gare shi. Murmushi ya sannan ya ce kin ɗauke ni a matsayin ɗan uwanki? Gida masa kai ta yi cikin nuna amincewa. Miƙewa ya mika mata Jiniyo sannan ya ce to yanzu jego kike yi, ki mai da hankalinki ki shayar min da yaro na da kyau, nan da shekara 2 sai a yi zancen komawar ki gidan mijin naki. Ko ya daga ko ya daga mata gida yana murmushi. Da sauri Safina ta ce shekara 2 fa kace? Ya shekara 2 fa ko ta yi kaɗan ne? Farhan ya tambaya yana murmushi. Sakowa ta yi daga kan gadon riƙe da Jiniyo ta ce bakinta na rawa, dama ai so nake in haɗu da baban Jiniyo din sai in bashi abin shi. Ni kuma in koma gun mijina, ni ba sai na yaye shi ba. Ko yanzu ma ni na shirya ba da shi. Sai yanzu ya sake tabbatarwa Safina yarinya ce dan ya sharaf, dan haka murmushi ya ce to da ba damuwa, wani satin zan koma da bai zan tafi da shi, wannan ba matsala ba ne. Yana kaiwa nan ya juya zai fice daga ɗakin, da sauri Safina ta ce to shi zaka sasanta ni da mijina, saboda Sara ta min alƙawarin zaka sasanta ni da mijina da zarar ka ji labari na. Kure sai da shanyayyen idanuwansa na tsawon lokaci bai ce komai ba. A hankali Safina ta sauke idanuwanta daga nashi ta kasa jure kallon shi. Ficewa ya daga ɗakin ya je ya samu Dr. Amina ya shaida mata buƙatar Safina ta san koma gidan mijinta. Dariya dakta take har da hawaye sannan ta ce kuruci dangin hauka.
Duk wata matsala da yadda za su shawo kanta suka shirya shi da Dr. Amina. Sosai yawa da hankalin dakta, shi yasa duk tsayin lokaci bai mance ta ba. Dakta a gidan za ta kwana, don haka ɗakin Safina ta yi masaukinta. Ko da dare suna zaune akan gadon Safina, dakta na sa wa Jiniyo pampers. Ta kalli Safina ta ce tana murmushi, "Abin Allah Safina, kin ga yadda komai ya zo mana cikin sauƙi. Na ji baban Jiniyo na cewa next week zai tafi da Jiniyo ƙasar su ko?" Ta faɗi tana nazarin Safina. Shiru Safina ta yi kamar mai tunani, zuwa tun ta ce, "To dakta, in ya tafi da shi ba kya ganin kamar zai cutu saboda jinjiri ne?" Ke ma dai Safina da wani zance kike. To ke ina ruwanki da cutuwarsa ko akasin haka? Ai gyagajewa za ki yi ki gyara kanki kuma ki koma warki gidan Rehan, shi ma na san dole zai so ki dawo. Da sauri Safina ta kai duban ta gun dakta, cikin sanyin murya ta ce, "Dakta, dan Allah ki amshi Jiniyo ke ki riƙe man shi. Saboda in danga zuwa ina ganin shi, kuma na san baban shi zai baki shi. Ina tsoron yayi nesa da ni." Safina ta yi maganar hawaye na bin idanta. Kallon uku saura kwata dakta ta yi mata, sannan ta ce, "Ke da yake uwar shi kin guje shi saboda buƙatar ki ta son koma gidan mijin da bai neme ki koma ba. Ni a wazan ɗauki renon ɗan da ba nawa ba? Kin ga Safina, bar zancen nan, tunda Allah ya sa ubansa ya bayyana kuma zai tafi da abinsa, ke me naki na damuwa?" Dakta ta kai ƙarshen zancen sanda ta gyara filo ta kwanta. Safa da shiru ta tana kallon dakta sosai, zancen dakta ya taɓa zuciyarta kuma ta bata haushi. Don haka cikin kwankwanin murya ƙasa ƙasa ta ce, "Kada Allah ya sa ki riƙe min ɗan mana. Ai ba neman kai nake da shi ba." Komai carau a kunnen dakta, wacce dariya ta kusa kubce mata da tsiwar Safinar. Harara Safina ta yi doka wa Dakta Amina, sannan ta ɗauke hannun dakta daga kan Jiniyo da ke bacci kusa da ita. Ta dawo da abinta kusa da ita. Sai kunkuni take yi wa dakta ɗin. Shiru ta yi mata ta yi kamar tana barci, amma dariya a ranta ko ta yi ba adadi. Ko da gari ya waye, Safina cike take tana batsewa. Ta yi wa Jiniyo wanka, ta bashi nono ya sha, ta goya abinta a baya. Dan a ranta take faɗin, tunda ba sa son ka har suke son kai ka wata duniyar, to ba zan ba kowa kai ba. Ƙarfe 9 na safe Farhan ya fito falo ya ga kowa ya hallara amma ban da Safina. Don haka mai renon Jiniyo din ya tura ya ce ya je ya kira ta. Dawo da ita ta yi, ta ce azumi take yi. Ba Farhan ba, hatta su Sara dariya suke yi, mai jegon da ko sati 2 bata yi ba da haihuwa da azumi. Murmushi Farhan yayi sannan ya ce, to ta je ta ce ta bata Jiniyo za su gaisa. Dawo da ita ta yi, ta ce a ce masa na ƙarfin bugi da kwaci ne. A lamarin na Safina ya ɗauko ɗaki, don haka miƙewa ya nufa ɗakin da kanshi. Zambar ta miƙe da ta gan shi gaba ɗaya ta ruɗe, ƙasa ta yi da kai tana so sa ƙeya. Murmushi yayi sannan ya ce, na zo mu gaisa da Jiniyo ne in an bani dama. Ba ta da niyyar kwance shi a bayanta, don haka jiyo masa fuskar sa ta yi a zuwan su gaisa a haka. Murmushi yayi mai ƙayatarwa sannan ya taka isa inda take. Bai jira komai bai sa hannun shi saitin kirjinta ya kwanto goyon na Jiniyo. A razana ta yi baya jin hannun shi saman kirjinta. Bai saurare ta ba, ya koma kan kujera rungume da Jiniyo din yana masa wasa. Gefe ta koma ta rakuɓe, lokaci bayan lokaci tana wurga masa harara. Fuskar shi ɗauke da murmushi ya dago ya kalle ta yace, tunda kin ga next week zan tafi da Jiniyo, akwai buƙatar kiyaye shi yau. Ki bani abu na, anjima za mu je da Dr. Asiya a siya masa madara da za ta dace da shi. Sai nake na kware akan kula da shi kan na kaiwa matata shi. Ya karasa maganar yana nazarin fuskar ta. Aikocin kuso baki ta gaba ta fara kunkuninta, wanda ba abin da Farhan bai ji ba saboda da turanci ta yi magana. Tabɗi jan na ga mai kunne wajen kosan da zai ɗauke min yaro ya tafi da shi wata ƙasar. Wallahi ba a haifi mutum ba, ehe, a bar gani na shiru shiru, wallahi ni ma shegiyar kai na ce akan yaro na. Sosai zancen ya ba Farhan dariya, amma ko kaɗan bai bari ta ga hakan ba. Haka ya ƙaraci zaman shi, tashi miƙe mata, ya miƙa mata Jiniyo ya fice ya bar mata ɗakin. Gun Dr. Amina ya koma ya faɗi mata duk yadda suka yi, ita ma ta sanar da shi yadda suka yi daren jiya. Dariya ya sannan ya ce wato tana son yaron kuma tana son koma gun mijinta, amma bata yarda yaron ya nisa da ita ba. Dariya dakta ta ce, ƙuruciya ke damun Safina da ƙauyanci. In banda haka, taya mutumin da ya guje ka sanda kake buƙatar taimako kai ka ce wai gun shi zaka koma? A sannan burin mu zai cika insha Allah. Na shirya ba Safina kulawa da dukkan wata dama da Allah ya bani. Ina son Safina dakta, amma na ga alamun kamar ita ba ta ra'ayina. Ko dan ni ba bakar fata ba ne? Ko kaɗan ba haka ba ne Farhan, nan gaba zaka tabbatar da hakan. Kuma wannan rashin kunyar da kaga tana yi ba halin Safina ba ne wallahi. Ita wai tana yi ne dan kar a ƙwace mata ɗanta, amma Safina mace ce mai haƙuri da biyayya. Murmushi ya sannan ya ce, ina son rashin kunyar nan ta ai. Dariya suka yi gaba ɗayan su. Ko da dare yayi, Safina na zaune ta gama ba Jiniyo nono tana shirin kwanciya, Farhan ya shigo ɗakin. Miƙewa zaune ta yi tana kallon shi kai tsaye, Jiniyo ya ɗauka ya yi hanyar fita da shi. Da sauri Safina ta miƙe ta sha gaban shi ta ce, malam, ina za ka kai min yaro a tsohon daren nan? Kin manta ɗazu na ci za a yaye shi, ai shine na zo in ɗauke shi. Bai jira me za ta ce ba, ya raba ta gefen ta ya wuce rungume da Jiniyo. Baki ta saki tana kallon shi idan ita ba ta taɓa ganin ɗan rainin hankali ba irin shi. Kan gado ta je ta yi kwanciyar ta.
Bai jira me za ta ce ba, ya raba ta gefen ta ya wuce rungume da Jiniyo. Baki ta saki tana kallon shi dan ya taɓa ganin ɗan rainin hankali ba irin shi. Kan gado ta je ta kwanciyar ta a ranta tana faɗin shashancin banza, da kanka zaka dawo da shi in ya tashi yana son nono. Shi ko Farhan ɗakin shi shige da Jiniyo ya je ya kwantar da shi, aiko baccin shi yake hankali kwance. Shi ma gefen shi ya kwanta yana karewa yaron kallon, ƙaunarsa na ƙara shiga zuciyar shi. Safina wacce tuni ta yi baccin ta hankali kwance, cikin dare ta farka sakamakon zafin da nonon ta yake mata. Ya wani cicciko har zuba yake yi, duk da AC da ke ɗakin gumi take yi. Duk yadda ta so jurewa ta kasa. Ga wani zazzaɓi da ke neman kama ta, ganin ta rasa sarki sai Allah ne ya sa ta miƙewa ta fice a hargitse zuwa ɓangaren Farhan, saboda ya bata Jiniyo ta bashi nonon ya shanye mata. A tsorace ta isa ɓangaren nashi, ko da ta taba ƙofar falon jin ta yi a buɗe, don haka kusa kai ta yi bakin da ɗauke da sallama. Farhan da ke zaune kan darduma yana lazumi dagowa ya dan tsorace yana kallon ta. Dan daidaita natsuwarta ta yi sannan ta ce, tana in ina? Dama Jiniyo na zo ɗauka. Kallon ta ya sannan ya murmushi ce, Jiniyo kuma me haɗin ki da shi a tsohon daren nan, yaron da tun dare aka yaye shi? Yayi maganar yana nazarin fuskar ta. Kumburo baki ta yi sannan ta kau da kai gefe cikin sigar rashin kunya ta ce, tunda a garin gaba gaba muke ba, ni ka bani shi in wuce. Sosai tsiwar ta Safina ke sa shi nishaɗi, don haka ƙara kunno ta yi da cewa, kin ga malama, ki fice min daga ɗaki. Yaro dai ai yana ne kuma na amshi abuna kamar yadda kika buƙata, to menene na zuwa yanzu kuma? Safina ganin ba sarki sai Allah ne ya sa ta sako daga rashin kunyar don ta ga ba za ta kai ta ba. Ta ce cikin siririyar muryar, na fasa baka shi da ba zan riƙe shi ai. To dama ni ai ba sai kin bani ba, ina da ikon ƙwace kayana tunda nawa ne. Kin ga bacci zan yi kuma kina hayaniya, karki tayar min da yaro. Farhan ya faɗi sanda ya miƙe ya wuce bedroom ɗinsa ya bar ta tsaye tana rawar sanyi, dan zuwa lokacin tuni zazzaɓi ya rufe ta. Durƙushewa ta yi a gurin ta dunkule, hawaye na bin fuskar ta, tana ta ma kasa magana. Farhan jin shiru bata biyo shi ba kuma bai ji ƙarar buɗe ƙofar fitar ta ba ne bai sa ya leƙo dan ya ga me take yi. Dardumar da ya tashi akai tashi ita take lulluɓe da ita tana rawar sanyi. Da sauri ya karasa inda take yana tambayar ta ko lafiya. Shiru ba amsa sai rawar sanyin da take yi. A hankali ya kai hannu ya yaye dardumar, gaba ɗaya breast ɗinta a waje suke saboda cikar da suka yi. Ruwan breast ɗin duk ya jiƙa mata jiki, ga wasu jijiyoyin da suka fito akan breast ɗin ruɗu-ruɗu da su. Ciro su ta yi daga cikin rigar ko za ta samu sassaucin azabar da suke mata. To sai inta ne ya mamaye duk wani sashi na jikin shi na wasa. Ko da ya kai hannu goshinta zafi ne rau kamar wuta. A hankali ya sa hannu ya kama ta yi miƙar da ita. Ina ko tsayawa ba ta iyawa saboda jirin da ke ɗaukar ta, idanuwanta a lumshe. Ɗaukar ta ya gaba ɗayan ta ya je ya kwantar da ita akan gadon da Jiniyo yake, dan ya fahimci dama lalurar ce ta sa ta zo amsar yaron. Amma rashin kunyar ta ya hana ta yi masa bayani. Ko da ya kwantar da ita, hannu ya sa ya ɗauki Jiniyo ɗin ya ɗan jijjiga shi, aiko ya farka ya fara tsala kuka. A hankali ya mika shi saitin kan nonon yaro ya ko cafko ya kama. Safina kamar a mafarki tana shan breast duk da zafin da take ji, amma haka ta tallafo shi da kyau don ya ji daɗin shan breast ɗin. Ganin ta riƙe shi ne yasa ya sake ta ya ja bargo ya lulluɓe, sannan ya kashe AC ɗin ya kunna hita don ta samu ɗumi. Kan kujera ya koma ya zauna, tausayinta na ƙara shigar shi. Ji yake kamar ya cire mata ciwon. Duk da ruwan breast ɗin ya masa yawa, amma ya sha sosai kuma tuni nonon ya rage kumburin da ya yi. Bacci ne mai nauyi awon gaba da ita, yayin da Farhan ya sa su a gaba yana gadin su. A ransa yana ayyana irin kulawar da yake mafarkin ba su. Ba Safana ce ta farka ba sai da asuba. Ko da ta farka Farhan baya nan, ya je masallaci, don haka da sauri ta miƙe ɗauke daga ɗanta ta fice daga sashin. Ko da ta je ɗaki wanka ta fara yi saboda gaba ɗaya ƙarnin breast take yi. Sannan ta yi wa Jiniyo ta kimtsa shi, ita ma ta kimtsa akwatin kayansa, ta janyo ta zuba masa kayansa a ciki ta zuge, sannan ta sa hijab ɗinta ta ja akwatin cikin sanda ta fice daga ɗakinta. Don ta sha alwashin gwanda ta koma ƙauyensu da ta bari Farhan ya raba ta da ɗanta tana ji tana gani. Sai dai cikin rashin sa'a tana isa falon gidan Farhan na shigowa daga masallaci. Tsayawa ya yi ƙiƙam yana kallon ta, ita ma shi take kallo cikin tsoro da firgici. Shi kanshi Farhan ɗin ya tsorata da ganin shirin nata na son guduwa, amma haka ya ta maza ya ce cikin daurewar fuska, ina kuma zaki je man da ɗa da sanyin safiyar nan? Murgura baki ta yi sannan ta kau da kai gefe ta ce, ni ma ai ɗana ne, garinmu kuma zan tafi da shi. Da izinin wa? Ya wurgo mata tambayar. Izini kuma? To da izini na, ta bashi amsa lokacin da take riƙe kugunta. To ban amince ki fitar min da yaro ba, amma ke zaki iya tafiya, ba zan hana ki ba, cewar Farhan yana kare mata kallo.